Matukan akwai numfashi a cikinmu, to ba za mu daina kira zuwa ga haɗin kai da kusantan juna na al'umman musulmi ba. Matukan akwai numfashi a tare da mu, insha Allah ba za mu daina ba. Kuma wannan ɗan abin da aka yi a wajena, ni ban san su sauran 'yan uwa ba, wallahi bai kai kana tafiya ka taka ƙaya ka tsaya ka cire, bai kai zafin ƙaya, ban san ya zan misalta shi ba, wato bai ma kai wato abin da ba wani abu bane a taƙaice, ba wani abu bane wannan. Inda za a linka irin wannan prejan sau 1000, sau 1000, ba sau biyu ko biyar ko 100 ba, sau 1000, wallahi ba zai hana mu, ba zai samu infina daga abin da muka yi imani da yaƙini akan cewan da yardan Allah da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikinsa ba. Ba mu buƙatan wato muna da yaƙini, yaƙini. Nakadu naqulu bi annahu la yaqbalu al-mazid, cewan akwai yardan Allah cikin wannan, akwai yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan. Saboda haka zamu yi wanda duk suke da fahimta irin namu suke ƙoƙari. Kuma dai alhamdulillah, alhamdulillah, muna neman mu haɗu tare gaba ɗaya mai wannan aikin. Wannan aikin ba aikin, na yi wannan bayanin don a gane, ba aikin wata ƙungiya ce ƙwara ɗaya ko ƙarama, a'a, aikin musulunci ne. Kuma a Nigeria yanzu mafi yawan aikin zamu yi a ƙarƙashin mizallan Council of Ulama ce, wacce take ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda asalin inda aka kafa ta, an kafa ta a Center for Islamic Legal Studies ne a Zaria. Kuma shugabanninta da yawa, su Sheikh Ibrahim Umar Kabo sun shugabance ta, su Sheikh Abubakar Tureta sun shugabance ta, da wasu dai sun yi shugabancinta. Shi ma Maulana Sheikh ɗin ya taɓa zama mataimakin shugabanta a can da daɗewa a baya, ina zato. To yanzu dai shine shugabanta na ƙasa. Sun nemi albarka, ya sa albarka ya zama shugaba, kuma ya amsa. To ƙarƙashin wannan council, wanda kuma council ne da ta haɗa dukkan al'ummar musulmin Najeriya malamai, kuma tana da rassa a mafi yawan garuruwa da suke wannan ƙasa. Don haka za mu ci gaba da wannan aikin, kuma za mu ci gaba da wannan kira ɗin a matuƙan da numfashi a jikinmu. Muna fatan taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe mu da dukkan abin da zai zama dalili ne na nasara a cikin tabbatan kusantan al'ummar musulmi da junansu, tabbatan a kashe wutar gaba da ƙiyayya tsakanin al'umman musulmi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da wannan kashe wannan wutar ta gaba, ya umarni da wilaya na musulmi ko mu'mini da ɗan uwansa mu'mini. Allah Ubangiji ya taimake mu. A taƙaice abin da zan ce.